Sannan istihbabu talabi baqa'in ni'ima wa dawamiha wa tamattu'i biha fi ghairi ma'asiya. Sannan mustahabi ne ka nemi Allah ta'ala ya damuwa mana maka da ni'ima, ni'imar da ka shiga ciki ta duniya, ni'imar dukiya, ni'imar karatu, ni'imar sarauta, ni'imar 'ya'ya, ni'imar zaman lafiya, ni'imar lafiyan kanta, duk wa'annan ni'ima ne. Kai ta roƙon Allah, Allah ya dawwamar maka da ni'ima. Allah ka dawwamar mana da ni'ima gaba ɗaya. Wattamattu'i biha, sannan ka ji daɗi da ni'imar da Allah ta'ala ya maka. Kada ya zama da kana da dukiya amma kana cin bakar kuka, ba bambancin ka da wanda baya da ko sisi, saboda tsoron kar ya ƙare. Wannan hauka ne. Na ba na ganewa. Idan kana da ni'ima, a ga asaru ni'imatillah, a ga gurbin ni'ima ɗin, a gani a jikinka, a gani a fatarka. Sannan aka yi hakan fi gairi ma'asiya, ba a cikin saɓon Allah ba. Sannan abu na kusa da na ƙarshe shine jawazu du'a'i alal kafirina bitta'ayini wat-ta'amimi wa talabin nusrati min Allah alaihim. Halaccin addu'a wa alal kafiri, addu'a akan kafirai, bitta'ayin, ta hanyar ta'ayini, ka ayyana ma'ana su wane ko wane da wane, wata amin, ko kuma ka yi shi gaba ɗaya, wa talabin nusrati min Allah alaihim, da kuma neman Allah ta'ala ya taimake ka a kansu. Wannan duk ya halatta. Sannan a'azamu musibatin tusibul abda hiya musibatud din. Mun gane cewa mafi girman musiba wanda zai iya samun mutum shine musiba ta addini. Allah ta'ala ya tsare mu da musiba ta addini. Abin da ya sa musiba ta addini ta zama ta fi kowane musiba zamowa musiba ita ce musiba ta addini zai sa ka ginu akan shinkuri ta, kuma kana ganin addini kake yi, har ma ka yi kira zuwa gare shi, har ma ka karantar, har ka ɗora 'ya'yanka a kai, alhali kuma duk shirme ne. Kaga wannan ba ƙaramar musiba ba ce ba. Wannan ita ce musiba a addini. Allah ya tsare mu. A sannan man shagala fi duniya waqa hubbuha fi qalbihi fa kanat hammuhu wa nasiya al-akhirah wa ishtaghala biha bi kulli juhudihi. Mun gane cewa man shagala fi duniya, duk wanda ya shagaltu a duniya da duniya, kullum duniya, ina za ka je duniya, ina ka fito duniya, eh? Duniya, duniya, ina za a duniya, daga ina duniya, daga ina ka dawo duniya, shi dai kullum duniya dai, ba shi da wani time da yake da shi ko mun kankantan shi na lahirarsa. To wanda ya samu kansa a haka, waqa hubbuha fi qalbihi, son duniyan sai ta ɗarfu a cikin zuciyansa. Idan son duniya ta samu zama a cikin zuciyansa, fakanat hammuhu, sai iya bukatansa kullum ya zamo duniya, ya zamo duniyar kaɗai ya sa a gaba, duniyar kaɗai yake tunani, a tara dai, a tara dai, a tara dai. Wana siya ukhratahu ko akhiratahu, ya manta da akhiratahu, ma'ana lahirarsa, sai ya manta da lahirarsa. Washtaghala biha bi kulli juhudihi, sai ya shagaltu da duniya, duk ya bakin ƙoƙarinsa ya zama duniya. Allah ya tsare mu. Na ƙarshe a wannan hadisin shine Allahu azza wa jalla yabtali ibadahu idza a'radu an dinihi. Allah ta'ala yana jarabtan bayinsa idan suka kauda kai barin addininsa, bi taslidi aduwwihim alaihim, ta hanyar ya ɗora musu abokin gabansu ya zama shugaba a kansu. Fa ahlul imani yadfa'una aduwwahum bil amali wad du'a. Haka masu imani suna ture abokin gabansu ne bil amali wad du'a, ta hanyar aiki da kuma addu'a. Idan kuna son shugaba na gari, to ku yi aiki na gari kuma ku yi addu'a. Idan har kuka yi saɓan Allah, To Allah ta'ala zai ɗora muku wanda baya jin tausayinku. Wannan shine ka'ida. Shi yasa Allah ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala tusallit alaina man la yakhafuka fina wala yarhamna. Ya Allah, kada ka ɗora a kanmu man la yakhafuka fina, wanda ba zai ji tsoronka ba dangane da al'amarinmu, wala yarhamna, kuma ba zai tausaya mana ba. Eh? Kenan yin saɓo shi ke jawowa a ɗora muku mummunan shugaba. Hanyar da za ku yi ku kauce wa mummunan shugaba shine yin aikin Allah da kuma yin addu'a. Allah ta'ala ka datar da mu. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma min qaumin yaqumuna min majlisin la yazkuruna Allah ta'ala fihi illa qamu an misli jifati himarin wa kana lahum hasara. Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa manzon tsira manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min qaumin, babu wasu mutane, ya min majlisin, wanda za su tashi a wani majalisi, la yazkuruna Allah ta'ala fihi, wanda a wannan majalisin har zuwa lokacin da suka tashi ba su ambaci sunan Allah ba, su zauna a yi hira su watse ba tare da an yi kafaratul majlis ba, ba tare da an yi kafaran majalisi ba, ko ba ambaci sunan Allah ba a lokacin, illa qamo an misli jifati himarin, sai face sun tashi kamar mushen jaki wanda ba shi da amfani. Wa kana lahum hasara, suna da nadama a ranar tashin kiyama. Saboda me? Saboda sun yi asarar lokutan su a banza. Time ɗin da ya kamata su ribace shi ta ɓangaren lada ko ta ɓangaren kankarar zunubi ya tafi a banza. A ranar kiyama za a gwada musu ga wasu awoyi waɗanda ka tafiyar da shi a banza, za ka yi nadama. Allah ya tsare mu. Wani hadisi Imamu Abu Dawud ya ruwaito shi da isnadi mai kyau, sannan Imamu Annasa'i ya ruwaito shi a cikin littafinsa Amalu Yaumi wa Laila, Imamu Ahmad ma ya ruwaito shi da sauran malamai kamar su Hakim da sauransu. Sannan hadisin ya gwada mana cewa bi zikirillahi tatibul majalisi wa tatma'innal qulub, da ambatan Allah ne majalisai suke yin daɗi, zuciya ta samu nutsuwa. Sannan kullu waqtin la yashghilu bi da'atin aqibatuhu alhasara wan nadama yawm alqiyama. Kullu waqtin la yushghal bi ta'atin aqibatuhu hasaratun wan nadamatu yawm alqiyama. Duk time da aka samu wanda ba a shagaltar da wannan time din ta hanyar da'a ma Allah ba, to ƙarshe ƙarshen ƙarshe na wannan lokaci ɗin asara ne da nadama ranar tashin kiyama. Allah ya tsare mu da asara, Allah ya tsare mu da nadama. Wa anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qala ma jalasa qaumun majlisan lam yazkuru Allah ta'ala fihi wa lam yusallu ala nabiyihim fihi illa kana alaihim tiratun fa in sha'a azabahum wa in sha'a ghafara lahum. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa ma jalasa qaumun majlisan, mutane ba su taɓa zama a wani majalisi ba wanda lam yazkuru smallahi ta'ala fihi, ya zamana ba su ambaci sunan Allah ta'ala ba a wannan majalisin. Tunda aka zauna ba ambaci sunan Allah ba, walam yusallu ala nabiyihim fihi, ba su yi salati ba wa annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan majalisin. Ina masu majalisin gaban mai shayi? Eh, ya kamata a yi tunani. Idan an zauna a hiran gaban mai shayi, za a tashi a yi kafaratul majlis, za a tashi a yi salati wa annabi, za a tashi a yi istighfari. Ka zauna a wurin mutane ka yi hira, za ka wuce, kafin ka wuce ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Ko ba haka ba? Saboda abubuwan da ka faɗa, kila ka faɗo wani abun don dariya ne, kila ka faɗo kaza, kila ka faɗo kaza, to sai ka yi istighfari ko ka yi salati ma Annabi sallallahu alaihi wasallama.